Matakan da ya kamata ki kiyaye shine ki tsare tsiraicinki, ki daina tabarruji, barin kai a buɗe, jiki a buɗe, ajiye yar tsana ko yar bebi ko wasu hotuna a cikin ɗaki ko a falo, ko cin abinci a barkashi, ko yawan sa kaɗe-kaɗe da jin raye-raye da maganganu na batsa. Wa'annan abubuwa ne da suke janyo aljanu. Musulunci ya gaya mana kore su a gida ake yi. Sannan abubuwan da ya kamata ki rinka yi, ya zamto wayarki ko gidanki ko kaset ɗinki, gidanki akwai karatun Alƙur'ani. Alal aƙalla a ce ko da waya ce ki sa Suratul Baqara, ta kai ta komo, ta kai ta komo, a rinka karanta ta. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce duk gidan da ake karanta Suratul Baqara, aljani baya zama a gidan. Haka ita ya kamata a rinka yi. Sannan ki lazimci kwanciya da alwala. Kin jefi tsuntsu biyu da dutse ɗaya. Lokacin da kika yi alwala kika kwanta, Ubangiji zai turo mala'iku su yi gadin ki har sai gari ya waye. Sannan ruhin ki lokacin da ya tafi sama, za a buɗe masa farfajiya ya je yi sujada kuma ya dawo ba tare da ya gamu da wasu matsaloli a hanya ba, ya dawo jikinki sakamakon kwanciya da alwala. Sannan da za ki yi alwalar, sai ki karanta aya ta 54 zuwa 56 a cikin Suratul A'raf. Ubangiji Allah zai baki kariya da dukkanin wasu miyagu ba za su zo su kusance ki ba, aljanu ko wani tsafe-tsafe ko wani sihiri. Ki karanta ta, sannan ki karanta ƙarshen Suratul Muminun, sannan kuma ki karanta aya 1 zuwa ta 10 a cikin Suratul Kahf. Sannan in kin ƙara, ki karanta Ayatul Kursiyu. Hadisi ya tabbata duk mutumin da ya karanta Ayatul Kursiyu ɗaya, duk rundunar aljanu Allah ba zai ba su ikon shigo gidansa ma inda yake. A cikin Ayatul Kursiyu na ba ku labarin kisa wani bawan Allah da ya je gari, ya nemi masauki aka hana shi, ya nemi abinci aka ƙi bashi. Sai wani ya ce masa, za mu sauke ka a wani gida, amma haɗarin da ke cikin gidan babu wanda yake zuwa gidan, akwai aljanu a gidan. Da kana shiga gidan ka tashi aiki. Ya ce a gwada masa gidan, a gwada masa gidan, sakamakon ga sanyi ga kuma babu inda zai je. Ya shiga gidan ya kulle, ya share gurin da zai kwanta, ya kwanta. Shi ke ba da labari da kansa, ya ce ya rufe idanunsa cikin dare kawai sai ya ga wani baƙin abu ya taso masa, idanun abin kamar wuta. Ya ce abin da Allah ya bashi iya buɗawa, sai ya fara karanta Ayatul Kursi. Ko da ya zo wajen wala ya'uduhu hifzuhuma, kawai ya ta maimaitawa. Can sai ji abin yayi ihu, sai ga wata wuta ta ƙone abin. Sai ji an faɗa kalmar laqad ahraqatu ifritun kabira, lalle ka kashe babban aljani. Da me na kashe shi? Sai ce da abin da ka karanta. Ya ce ko da ya farka kurun da safe gari ya waye, sai ya ga gurin da ya ga wannan abu ya zama kamar kufai. Daga nan gidan ya samu shiguwa, bayan bakon ya bar garin, gidan ya samu yanci. Da haka Ayatul Kursiyu abu ne, makami ce kuma kariya ce wadda idan zaka lazumce ta babu yadda za a yi aljani ta sai a kanka. Kin karanta ta, kin karanta Suratul Ikhlas, kin karanta Suratul Falaq, kin karanta Suratul Nas, kin kwanta. Inda ƙari ya kamata duk baki gaji ba, sai ki karanta Allahumma inni a'udhu bika min su'il ahlam wa astajiruka min tala'ubi shaytan fil yaqظati wal manam. Ki tuba ki kwanta bacci, babu wani shaytan da zai zo miki. Sannan idan ta kai ta kawo, man da kike amfani da shi na shafawa, ba wai lallai sai ki ɗauko man zaitun ba. An dai fi so a yi amfani da irin mayuka ne waɗanda su kansu waɗannan mayukan aljanu suna shakkar su, aljanu ba sa son su, kama daga irin man kwakwa, man riɗi, man habba. Sai ki zauna da kanki, ba sai kin sa wani yayi miki ba. In za ki iya yi, yi da kanki. In ba za ki iya yi ba, sa wani ya yi miki. A karanta miki aya 1 zuwa ta 5 a cikin Suratul Baqara a cikin man a kafa bakwai. A karanta miki Fatiha ita ma kafa bakwai, a tofa a ciki. A karanta miki Ayatul Kursiyu ita ma bakwai. A karanta miki Wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaiman ita ma bakwai. Sannan a karanta miki ƙarshen Suratul Baqara, Amanar Rasul, ita ma a karanta ta kafa bakwai. Sannan sai a karanta aya ta 1 zuwa ta 10 a cikin Suratul Saffat. Sannan a karanta ƙarshen Suratul Muminun. Inda dama a karanta Suratul Jinnu gaba ɗayanta da Suratul Mulk da kuma Zulzilat. Shikenan, kowace ita waɗannan a karanta su ɗaiɗai. In za ki kwanta ki shafa a jikinki man, in kika yi wanka ki gani aljanin zai zo ko ifritu ne sai ya baki in Allah ya yarda.